Mu ikon hannuwa. Har yanzu zan ƙara kiran wani gwanin, shine gwani Jafar Muhammad Fahimtu daga Tora. Har yanzu shi ma dai ya ƙara ba mu gudunmawa dai cikin Alƙur'ani mai girma, ba ma gajiya har abada insha Allah. Jin Alƙur'ani mai girma ba har kabari har tashin alƙiyama. Ubangiji Allah ka taimake mu. Alhafiz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار، قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. Alhafiz Gwani Jafar Muhammad Fahimtu daga Tura Local Government, ke ma Ubangiji Allah saka da alkhairi. Har yanzu dai insha Allah fa 'yan mintuna kaɗan muke dako su cika, kamar yadda shugaban malamai ya ba da umarni, insha Allah suna cika za a fara wannan program na wannan event din na rufe wannan musabaka mai albarka ta wannan shekara. Har yanzu ina farin cikin ƙara gabatar da ɗaya daga cikin alƙalanmu na musabaka na shekarun baya, Alhafiz Gwani Babangida Yalwaji daga Itas, wanda shi ma ya zamanto ɗaya daga cikin alƙalan wannan musabaka mai albarka ta jihar Bauchi shekarun baya. Insha Allah kai muke dako, Alhafiz Gwani Babangida Yalwaji da ƙaramar hukumar Itas. Bai sami isowa ba ko? Ma kama an ce mun an gaishe a cikin wannan fili. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mutum da bai sami isowa ba. To amma ina fata Alhafiz Gwani Ibrahim Usman Ibrahim daga Bauchi ya sami isowa. So alhamdulillah, yanzu zan kira Alaramma Huzaifa Muhammad Datti daga ƙaramar hukumar Misau, hafizin Alƙur'ani mai girma wanda ya fafata gaya cikin wannan musabaka mai albarka. Ka zo ka ba mu taka gudunmawar, har yanzu ba mu gajiya da jin muryoyinku ba, don mu ƙara samun nutsuwa. As-sakina min indillahi subhanahu wa ta'ala bi kalamihi al-Qur'anul Karim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi Alhafiz Huzaifa Muhammad Datti da ƙaramar hukumar Misau, wanda su ne suka fafata izu 60 ruwayat da ƙira'a kala-kala, sun bayar da mu yadda ya kamata a ranar. Wallahi tallahi suna canja karatu salo kala-kala bisa ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Magana sai Ƙur'ani mai girma, littafin Allah. To insha Allah har yanzu zan kira nan ma ɗaya daga cikin 'yan takararmu don shi ma zo ya fafata.
Shine Hafiz Nasiru Tahir Atafowa daga dai ƙaramar hukuma ta Itas Gadau Local Government, cikin waɗanda suka zauna akan wannan kujera ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta bana. Ya karanta Alƙur'ani mai girma izu 60 hifzan wa tajwidan wa kitabatan wa shatibiyatan, duk gaba ɗaya yana cikinsu. Sai ya sami isowa don karanta mana wasu ayoyi cikin Alƙur'ani mai girma. To ina ga shi ma ya yi nisa, amma lallai ina ba da shawara ga dukkan wani ɗan takara, nan da 'yan mintuna insha Allah za a ci gaba da wannan program na wannan event ɗin, closing ceremony. Na kira su. So, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari ƙarfe 11 daidai, kamar yadda shugaban malamai ta jihar Bauchi ya ce in.